Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu ta Al'amin Sokoto TV da gidan mu Arewa da kuma sauran tashoshin mu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri da kan zakulu muhimman batutuwa kuma mu yi fashin baki, a yi sharhi da kuma hasashen wasu wasanni waɗanda aka sa ko ake ganin za a yi nan gaba. Haka zalika muna amfani da wannan dama domin mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masoyanmu na faɗin duniya masu yi muna fatan alkhairi da masu kirayen sun ga kuskure su yi nasu sharhi su yi gyara. Haka zalika da masu ƙarfafa mana gwiwa, musamman Alhaji Nafi'u
Dogon Dila Gusau.
Dogon Dila Gusau, wanda yana tallafawa sosai wajen kawo muku shi wannan shiri. Kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda shiri ya gabata, cikin wannan shirin da ya gabata mun yi cigiya cewa idan akwai wani bisa ga kiraye-kiraye na mutane cewa ya kamata mu samu, tun da kasancewa Shamsu supporter ne kamar na Jamus, amma in duk na san cewa in ya zauna na a matsayin mai sharhi yake, cewa ya kamata a samu wani ɓangare wanda zai wakilci ko kudu ko gurma da wurin wannan sharhi don ya a ƙara inganta shi. So mun yi cigiya da ya kawo yanzu babu wanda ya amsa wannan gayyata na ya zo a yi wannan sharhi da shi, ya Allah daga nan Sakkwato ko ta waya ko ta wani abu makamancin haka. Amma har yanzu fa ƙofa buɗe take, duk wanda yake da wani abu da zai ganin zai karar da harkar dambe gaba da ko kuma wannan shiri, to muna maraba da shi. Shamsu, akwai bayanin da kake so ka yi wanda ka gaya min kafin mu shiga magana akan sharhin damben da za mu yi.
Wannan gaskiya ne.
To Shamsu, menene magana ka?
A taƙaice dai magana ce wadda ta shahi wani dambe da aka yi tsakanin, ko in ce sharhin dambe da muka yi kafin a yi dambe tsakanin Dan Aliyu da Garkuwar Cindo, damben su na farko ba na jiya ba.
Gaskiya ne.
Wanda a hasashe na nake cewa ina kyauta zaton cewa kaza zai kasance.
Gaskiya ne.
Wanda sai mutane suka fahimci cewa wai ai na shige gaba ne. Na yi rantsuwa na ce ga abin da zai faru. Wanda da bayan damben na sha kiraye-kiraye, na sha ƙaryace-ƙaryace, na sha maganganu dai da sauransu haka.
Haka.
To amma na yi wata magana nan wadda a bayan shirin ya gabata, mutane da yawa suka nuna min bai kamata in yi wannan magana ba, bai kamata in yi ba, bai kamata in yi ba. To musamman dai yayana Ahmad Makera ma ya kira ni ya ce min shi ya san ban san ma ko waye nake magana da shi ba, kamar abokin ka ne.
Na'am.
Cewa wannan maganganun da ne bai dace ba, musamman kalma da na yi amfani da ita ta ba ƙauye da sauransu. Cewa bai kamata in yi amfani da ita haka nan ba, a matsayina na mai sharhi ya kamata in zama da cewa ina hankuri da wayannan abubuwan. Ina hankuri da daidai gwargwado saboda ina cikin group ɗin, amma ba ku taɓa jin na shiga magana wani ba ko in ce mutu wani zarafi, saboda mi? Saboda ba aiki na ba ne ba.
Gaskiya ne.
To in dai kalma ce ta ba ƙauye da kuma wani abu da duk na faɗa game da shi wannan bawan Allah da ni kagar ba sanin shi ne ba.
Gaskiya ne.
To ni dai na janye wannan magana gare shi. Kuma na sani in ma ya ji in bai ji ba dai, ni dai na ce na janye wa'annan maganganun da na yi, ya yi haƙuri, Allah ya ba shi haƙuri, rayuwa ce.
To madalla Shamsu, Ubangiji Allah ya ba da ladar abin da ka yi. So sannan kuma Shamsu, ga waɗanda ba su sani ba, wani maganganu idan ya yi ana danganta maganganun shi cewa sun ana danganta su da ni. Shamsu yana da nashi ra'ayi, ina da nawa ra'ayi. Wani lokaci ma akan harkar dambe mukan samu saɓani sosai, mukan fafata da ni da shi.
Yauwa, don akwai wanda ke cewa ka sami magana ga baki.
Na samu magana.
Ni Aminu bai sami magana ga baki ba. Ni kafin wai ma mutum ya sani ina wannan sharhin, dama ni ina sharhi. Kawai iyaka a wannan lokacin ne kake gani na ina sharhi na. Sannan daidai gwargwado mai yawan lokuta ni yana wanda yake cika bani mamaki game da mutane, musamman ɓangaren Gurmaɗa haka. Idan na yi sharhi game da ɗan Gurmaɗa, na yaba shi, na nuna jaruntaka shi, ban sanin cewa wanda zai iya kira ne cewa ne na jinjina ma game da magana kaza da kai ba. Amma slight mistake in na samu na wata magana, sai an ce ai against dina ko zagi ko wani abu. Da ce kuma na ji ana cewa wai kai ke samun magana ga baki mutane da yawa. Magana da in Aminu ya sa magana ga baki, in Aminu ya yi magana akan an yi min wata magana, Aminu yana da hujjar da zai yi wata magana. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, in mutum bai sani bai sani, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Dan haka ni Aminu bai samu magana ga baki ba. Duk maganar da zan yi, wallahi ni ta baki na ce. Don mahi yawan lokuta ma akwai maganganun da ko na so in yi ma shi ke hana ni.
To, Shamsu, bari mu shiga kan magana damben sarauta na jihar Kano, wanda satin da ya wuce akwai wasanni da an ka yi, wasu sun zo na ban mamaki, wasu kuma an sa ransu tahi yadda an ka yi su. Na farko, Shamsu, bari mu fara magana kan magana da ta karaɗe duniya. Shine damben Dogo Mai Takwasara da Ƙaura na Rahamawa, wanda Ƙaura na Rahamawa ya fidda Dogo Mai Takwasara.
Ne gaskiya ne sosai.
Mutane da dama ba su yi tsammanin haka ba, ba su yi tunanin haka ba. Kai kana ɗaya daga cikin waɗanda sun kai tsammanin Ƙaura na Rahamawa zai iya buge Dogo Mai Takwasara, ko kuma a'a, kai ma ba ka yi zato ba?
A'a, ni gaba gaba nake cikin masu zato ma.
Na cewa
Ƙauren Hama zai buge Dogo Mai Takwasara. Ka san dalili? Mutane Ƙauren Rahama tun kafin in fara ganin shi a ce min ga ɗan dambe ne. Na ji shi a baki, musamman dai akwai wasu dambaye da ka ɗauko. Na gan shi kuma na ga yanayin damben shi. Iyaka tun can abu guda da na fahimta game da Ƙauren Rahamawa shine ba da ɗan dambe ne wanda ke yawo ba. Misali, ya je wannan gidan dambe, ya je wannan gidan dambe. To amma da ganin ƙirar shi dai, kai ka san cewa idan dai wannan ya samu horo, to kowa zai bige. Gaskiya ba za a yi mamaki ba.
Muna magana akan kadamin abin da ya faru.
Na'am, shine nake so in ma bayani ai.
Dogo Mai Takwasara da gogewa da iyawa da hitowa har ƙarfin, to ban yi tunanin kamar Ƙauren Rahamawa ya fi.
Da wannan iskan ƙaura zai yi shi ƙarfi saboda shi matashi ne. Amma ƙwarewa, iyawa da komi, shi wannan Mai Takwasara ban da haufi gare shi wallahi. Babu. Duk inda ake kira mutum ya san dambe. Dan dambe ne, yana da dubarar dambe, ya iya dambe. Ba hagun Dogo Mai Takwasara dole dole ka san ya iya dambe.
Wasu suna danganta ga wannan abin na Mai Takwasara, wasu ce lokaci na Bari in kai ka ji daɗin yin bayani.
Yawwa, to ai nan ne na so inda doda ma ai.
Don ni na ji maganganu kamar kala biyu haka, Shamsu. Wasu su ce irin tahuwar dambe ne, ƙila bai ɗauke shi da muhimmanci sosai ba lokacin da an kai damben. Ƙila ka kasancewa bai kallo ne a matsayin matsala ce. Dambe ya sha zo ma mutum haka ya zo mai ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, wasu suna da ganin cewa a'a, ƙarhin Mai Takwasaran ne ya ragu don an ga yayi ta bugun ma ƙauran, ƙauran bai faɗi ba. Kai a kilif wanda ka gani, tun da mu ma gaba ɗaya ga bidiyo mun ka gani, kai menene fahimtar ka ya kawo ma wannan Dogo wannan nakasu?
To.
Tunda ana iya cewa nakasu ne gare shi.
A duk waɗanda suka yi wannan maganganun babu wanda zan ce ba daidai yake ba. Sau da yawa za ka ga mutum ya iya damben nan, yana da ƙarfin da zai duka da komi. Amma ne idan lokacin shi ya wuce sai ka ga yayi yayi yayi, amma ina. Har yau duk wanda zai dubi yadda Dogo Mai Takwasara ke kai ma mutum duka, ya riga san cewa Dogo Mai Takwasara ɗan dambe ne. Sannan ya bibbigi Ƙauren Rahamawa ɗin da kyau da kyau. Amma yadda mutane wasu ke abin nan ɗin cewa kamar shi ya kamar ya ɗan rena shi Ƙauren Rahamawa ɗin, bai ɗauke shi matsala ba. Gaskiya kowa ya mai Dogo Mai Takwasara a faifai ɗauka da lokacin shi ya wuce da komi, ko kuma in ce a ɗauka dai da yayi sanyi, don yanzu ba za ka ce mai cikin matasa ba.
Eh, ba ka ce mai yana dai kamar yadda yake da.
Yawwa. Ba zai yiwu a ce Ƙauren Rahama shi zai tada mai hankali ba, saboda ba ɗan dambe ne kamar yadda na yi ma misali wanda da an faɗe shi duniya ta san shi ba.
Gaskiya ne.
To amma ka san faɗuwa in ta zo babu mahani. Sannan sau da yawa akwai dan bayan da ni na gani wurin rena mutum ne kake zuwa a abin nan ɗinka. Amma babban dai magana ni dai abin da ya da shi shine a lokaci ne, saboda akwai lokaci wanda Dogo Mai Takwasara ba ma sai ya kai ma irin wannan doke-doken ba, duka ɗaya mai kyau idan ya ma Dogo zaka zube. Gaskiya ni dai na hita allaka abin ga lokaci. Sannan mutane abin da ba su sani ba babba game da ni Shamsu shine wallahi wallahi ina baƙin ciki yanzu in raina yana ɓaci ina ga an buge Dogo Mai Takwasara.
Me yasa?
Saboda ni na san Dogo Mai Takwasara mutumin kirki ne, daidai gwargwado kirki yana da shi. Kuma babban wani abu da ya ƙara buɗo min a kamar daga ranar ne sai ranar da suka yi damben, cewa akwai ranar da dogon Autan Mamma ya zo da ya dambe da wani yaro Bahagon Buma, cikin damben sarauta ne. Sai shi Bahagon Buma ya ce ba zai yi dambe da Autan Mamman ba saboda yana girmama na gaba da shi.
Gaskiya ne.
Ya ban ma Autan Mamman cewa shi ba zai baya ba a Autan Mamman kisa. Ta ko ta wace hanya sai ka yaba. To amma wani babban labarin na samu cewa yaron ya shigo da niyyar zai damben shi ne da Autan Mamman jiya da za a yi. Cewa Dogo Mai Takwasara ya kira shi ya ce mai wannan yaron kaga yana girmama, baka taba gani ya kama ni dambe ba da sauransu. Da kuma duk masu gidajen ka kamar da shi kan shi Bahagon Bumaɗin ya faɗi. Aka ce shi ya ce mai bai kamata ka yi dambe da shi ba, ya zo ya janye. To idan dai har Dogo zai yi haka da harkar dambe, In dai tabbas shi ya haka, Harkar dambe ba kiyayya ce ba.
Tabbas shi yayi. To ka jinjina. Gaskiya.
Harkar dambe gaba, amma ni har gobe ni wallahi gaba nake son a yi.
Kai ka Kai ba ka son zaman lafiya?
Wallahi na yi son a yi gaba. Ban son zaman lafiya ga harkar dambe.
Ba ka son abota?
Ban so.
Ba ka son na ƙasa ya girma babba?
A shi wannan ina buƙata. Ai Autan Mamman shi yana yi ma Dogo Mai Takwasara haka.
Gaskiya ne.
Amma me, gaskiya ni ban buƙatar in ga an zo, wallahi ni son samu na ban ma cika son duk da yadda za ku yi, ku yi ta waje. Amma in an ka zo cikin hili dambe kawo ku kai, wallahi ni ko waje in so samu na ne ana gaisawa cikin mutunci, amma ba magana amma zauna a yi hira ko wani abu ba.
Eh, ku yi Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda mi? Saboda wasan dama duk aka ce akwai wasu abubuwa da yawa da za a ga wai wane ne zai je dambe, an sa musu dambe wuri kaza da wane tare suka je cikin mota ɗaya har sun sauko suna rawa da sauransu. Wallahi wannan ba dambe ne ba, gabar dambe ce ba.
Ƙauren Rahama ya sunan da in aka ce kana buge mutum babba ka yi suna. Shin Ƙauren Rahama ya suna yanzu?
A ya suna.
Yanzu shi ya samu suna.
A ya samu suna.
To ga yadda nake samun ga mai gida na a ɗazu, kamar ka yadda ka ji ya kira ni daga ya ce ga Ƙaura na Rahama ma ya dawo gida.
Na'am.
Eh, yanzu ma suka rabu da shi da dai sauransu.
Na'am.
To Shamsu, kana ganin cewa irin haka da ƙaura yake yi zai bari ya yi tasiri ka zo ga babban stage ka hidda babban ɗan wasa kuma ka ƙi tsayawa ka koma ka kauye ka yi zaman ka?
Eh To ai kamar yadda na gaya ma ne yanzu ai. Dama dalilin da yasa ba a san shi ba. Wannan din ne, ba wai dambe ne bai yi ba.
So mun ga Eh, sannan
Madambaci ne. Amma me, saboda irin wannan maganar da kai wadda mai gidan kai ma ita ta hana mai zuwa ko ina din.
Shi ya hana mu Ƙauren Rahama suna.
Sosai.
To kaga mutanen da ba su sani ba, shekara 2 da ta wuce fa Ƙauren Rahamawa fa ya dambe da Dogo Mai Takwasara a cikin garin Kano kuma sun yi duro.
Sosai.
Wannan fa ba shine damben farko ba.
Ba shi bane ba.
Ni dai wanda na gani wannan shine na biyu.
A abin da yasa wannan din zai to saboda ya bige Dogo din ne.
Eh, da tun wancan ne ya buge
A inda a ce Dogo, eh, inda tun wancan ne, inda a ce Dogo ne ya bige shi a ranar, sunan shi still ba zai hita din ba.
Ta.
Amma mai yawa saboda gaskiya daidai dai gwargwado a dambe an al'adanci wane na bige ne suna, kuma mahi yawa da haka ne suke samun suna daidai gwargwado.
To Shamsu, tun da muna magana suna, da so mu tsallaka Katsina, amma bari mu tsaya Kano kafin mu je Katsina. Akwai wani yaro ana ce mishi Sojan Autan Cindo.
Na'am.
A damben sarauta da wanda ya yi dambe da Ali Kanan Bello, wanda kusan in ce kamar kacar wacar Ali ya hidda.
Kawai na daɗe ban gama an halar da alera haka nan ba.
Masha Allahu. Shin damben sarautar ne ya zo da wannan yanayi na ƙanana suna ta wahal da manya, misali damben sarautar, a'a, ko kuma a'a jarumai ne ake samu sabbi? Kai a naka tunani.
Kowane ciki haka yake.
Na'am.
Idan aka ce yau damben kasuwa ne zan zo in yi, gashi zan yi dambe da Buhari. Damben kasuwa ne.
Na'am.
Idan na zo zan iya mara turmi na biyu in ji ma jikina abnormal, in ce don Allah, in ce abokina dan wasan ne kaza kaza. Ba na hannu mu wuce. Ko kuma a mun yi turmi uku an sha na sha, ba ma wanda ya doke wani an tashi.
Gaskiya ne.
To amma damben gasa yana da bambanci, musamman ya aka ce na sarauta fa. Duk wani jarumi ne ya kamata a ce ya hidda zarumta kashi. Sannan ba zan manta ba, can shirin da muka yi baya na yi bayani kuma na nuna buƙatuwa da ce in so samu ne a ce sarkin dambe na gaba zai hito cikin wayannan matasan ne, ba wayannan wayanda dama su kowane sai yana riƙe sarauta ba. To gaskiya dole dole kuma tabbas sababbin jarumai ne ake samu, saboda wannan yaron duk yadda ake yayi Ya yi ƙoƙari, saboda ba kowa ke iya wahalar da Alƙanan Bello yadda ya wahalar da shi ba.
Ya yi ƙoƙari. Kuma sun sake damben kasuwa fa jiya abin ya zo haka.
Katsar watsar. Eh, kuma babu kisa.
Shekaran jiya ne. Shekaran jiya babu kisa kuma.
Sosai.
Abin da
To wallahi jarumi ne Allah ya kawo ta ɓangaren Gurmada.
Shi Sojan Autan Cindo.
Sosai.
To ni na san Sojan Autan Cindo kusan shekara 5 fa da ta wuce, Shamsu.
Eh, amma ai
Ya zo dambe Sakkwato, sun yi dambe da Autan Mamman, kuma ya yi dambe dambe sosai gaskiya. Su Sakwara da sauransu duka ya yi wasa da su.
To ai kamar yadda dai muke magana ne ɗin nan da kake cewa. Yanzu shi wannan dambe ne da Alƙanan Bello ya bashi wahala.
Ya ƙara hidda shi.
Dole dole sunan shi sai ya daga.
Ya ƙara daga martaba shi.
Sosai.
Wannan gaskiya ne.
Tabbas.
Shamsu, tunda muna magana suna, kafin mu dawo don ba mu gama sharhi, bari mu amma mu sauke sharhi na sarautar damben sarautar Kano.
To mutane su sani, duk aka buge Dogo Mai Takwasara, in dai ba Alasan ya bige shi ba, wallahi ban jin daɗi, ni tausayi ma Dogo ke ban an ka bige shi.
Wai kana cikin supporters ɗin Dogo Mai Takwasara?
To gaskiya yana cikin supporters ɗin su, saboda wallahi an ka bige shi raina bai min daɗi. Raina bai min, duk da dubar da ɓannar da ya mana. Ka sani.
Gaskiya ne.
Amma wallahi Tallahi billahi raina yana ɓaci idan aka bige Dogo.
Ya yi muku ɓanna. Bangaren Jamus akwai Ali Kanin Bello, Alasan, Autan Mamman, Junior Ramadan. So wane ne cikon gudan da akwai wani ne?
Ba a yi kullum ciki ko?
Akwai da Garkuwar Goje. Bangaren Gurma da hayan suna da Sojan Kyallu tsaye, suna da Dogon Dogo Mai Takwasara, suna da, to astagfirullah, wallahi na manci sauran Gurma nan da ke tsaye. Za su da akwai Shagon Audun Tunga, da akwai Dogon Bahagon Zayyanu. To kusan dai su ma kwara shidda. Shansu gaba ɗaya abin ya karkata ya koma Jamus da Gurmaɗa. Don ni ban san wani ba kudu yanzu wanda a tsaye ba.
A to ai da ma tun shirin da muka yi na gaya mutane cewa wallahi ana magana kudawa yanzu kan babu.
Kai wannan magana da kake cewa kudu Yanzu kudu ba su da 'yan dambe.
Wallahi wallahi kudu ba su da 'yan dambe yanzu. Wallahi ba su da 'yan dambe.
Kudu ba su da 'yan dambe.
Ba su da 'yan dambe.
So yanzu ga matasan Jamus, ga matasan Gurmaɗa.
Na'am.
Ga sauran 'yan dattijawan Jamus, ga sauran dattijawan ce dai kaga akwai Sojan Kyallu, Dogon Kyallu da Shagon Audun Tunga.
Na'am.
Nan ɓangaren kuma akwai Autan Mamman da Ali Kanan Bello, kamar su ne manya nan ɓangaren.
Sosai, tabbas,
To sai kuma matasa can wannan ɓangare akwai wasannin da za a yi waɗanda dole fa sai sun haɗa waɗanda ba su dambe tsakaninsu.
Dogon
Yanzu an fa kai wannan gaba.
Sosai.
Shansu, idan za ka ba da shawara ga 'yan damben nan, me kake buƙata a yi? Idan ka zo ga wanda baka dambe da shi ka ce ka jaye mai, ko kuma a yi hankuri kawai a kau da kai a sare tofa a yi dambe?
To in dai habba irin yadda Bahagon Buma ya ma Autan Mamman ne ba. To gaskiya ina ba da shawara a yi dambe.
Yanzu ta misali in ta haɗa Autan Mamman da Dogon Dogo, duk girman nan da Dogon Dogo ke ba Autan Mamman.
Eh to ai kaga kana ce ma kamar
Ko kuma duk girman nan da Autan Mamman ke ba Sojan Kyallu, kai ka son ayi.
Eh to ai kaga ka ji na ce ma in dai ba irin ta Bahagon Buma da Autan Mamman ne ba. Wanda ai shi ba wai abu ba, bayanin shi wannan ya raga ma masu gidajen shi.
Eh, shi ma zai Gaskiya ne.
Don haka ni ma na raga mai. Shi ne ke magana da nake ma. Idan yau dan bai haɗa Autan Mamman da Dogon Dogo.
Ko da Dogon Bahagon Zayyanu.
Eh to to Irin haka nan ne.
Kaga duk ba su dambe da shi.
Amma ni dai gaskiya ban fata, amma in ma ta kasance na yi son ta haɗa Autan Mamman da Dogon Bahagon Zayyanu. Ban buƙata.
To tun Najeriya kuma ai babu mai ba Autan Mamman girma kamar Dogon Bahagon Zayyanu, don shi in zai gaida shi har ƙasa ya kaiwa ya gaida shi. So kana
To idan dai ta kai can, idan ta kai can a yanzu kam babba ya jaye ya ba ma yaro.
To waye kamata ya Shi ya shi.
Wallahi shi ya fi daidai.
To shi bari mu tsallaka jihar Katsina, tunda muna da magana yan damben da sun ka samu suna ne dalilin damben da sun kai. Bahagon Sha'ake da Garko Kurma.
Na'am.
Wannan dambe an sa shi ganin irin gogewar da aka Garko Kurma. Duk da wasu fahimtar da suke wa Garko Kurma daban, kai wadda hake mishi daban misali.
Eh sosai, tabbas wannan babu ƙarya.
Dambe da Bahago, kai baka yadda ma ya iya dambe da Bahago sosai ba, ga yar mage kawai yake da sa'a. So su kuma wasu mutane abin da suke yabon ma Garko Kurma da shi cewa ya iya damben Bahago.
To.
Kai ka saran cewa Bahagon Sha'ake zai iya buge Garko Kurma?
A to yanzu aka fara, wallahi tallahi zai iya bige shi.
Ka saran Garko Kurma zai iya buge shi Bahagon Sha'ake?
A to ai Garko Kurma duk wanda ya bige baka dibi ne kace bai isa ba, amma wallahi tallahi ni na yasa ran, saboda kakkamanta ni ina da yara wayanda sun bige shi guda guda uku alal akalla. Gaban shi Bahagon Sha'ake din. Shamaki. Bahagon Ramadan. Suna da yawa, wai in ma ni ina kirgo ma Yawa ina to ma
Da Bahagon Jamilun Bangis. duka Bahagon ne da Bahagon Dogon Sanin gidan ɗan Kande ba.
To ka gani da Bahagon Dogon Sani gidan ɗan Kande.
Haka ne.
Na ma tuna, to ni ma Bahagon Sha'ake ma shi ya disashe min wancan ma na manta da shi. Kaga alal akalla Bahago biyar ne wanda suke bige shi. Garko Kurma ya dambe, amma gaskiya bai iya damben hagu matashin hagu ba. In na matasa ne na wannan lokacin yanzu. Don mutane su sani wallahi yadda ake modernizing ɗin komi, har damben gargajiya yanzu ya canja.
Wato Zamanantar da damben gargajiya.
An canja. An canza Za a kai can da ina ruwan mutum da training a haɗu wuri kaza ana amma yanzu za ka ga yan dambe suna training wanda annan Sokoto muna yi.
Gaskiya.
Iyaka mu ba mu fara ɗauka ne muna watsa ma duniya kamar yadda sauran wurare ke yi ba, suna ganin cewa da wannan ne suka yi koya na wai ana ɗaukar training.
Wato yanzu wannan Matakin horar da 'yan wasa kuma kun ɗauke
Kai ana ma magana, ana magana, ni shaida ne saboda ni ma ina horawa.
Kana ɗaya daga cikin masu ba da horo ga 'yan dambe.
Sosai sosai Iyaka amma dai ba mu fara ɗauka ne muka abin nan ba, amma in Allah ya so Daga yau da nake magana na yau Litinin.
Na'am.
Insha Allahu ba da jimawa ba za su riƙa ganin mu ma namu 'yan damben nasu, namu abin nan da muke ba su. Wanda kwanan baya na sa na sha cewa ni na so ma a ce yau dambe ya haɗa mu da Kano, a ce za a yi home and away ne. Mu ɗibi 'yan dambe kaza nan.
Su ɗibi nasu.
Su ma Kano su ɗiba. Su zo su kawo mu nan. Kowa ya yi dambe da wanda, sannan kuma a koma can a yi. Wanda ka yi dambe da shi nan.
Kuma ku kai musu wasa can.
Eh, sosai.
Su ma su kawo muku.
Su su kawo nan.
Yanzu in dambe ya haɗa ku tsakanin ku da ku da Kano, kana ganin waɗannan zarata kuna hita? Alasan na can, Dogon Dogo na can, Shamsu. Kadiba ha gani fa.
Na'am.
Dogon Bahagon Zayyano na can, Autan Mamman na can, Ali Kanan Bello na can, wa na can.
Sosai.
Ta ya za a yi ku iya yi musu ga yan damben da a gare su
To a jarraba a gani.
To, su ana gare ku?
Munan. A to mu akwai wanda ba mu da wai ne. Matasa ake magana ba.
Ok, a cire manyan nan.
A'a, ba da wa'ancan ba. A wa'ancan ai sun yi ƙarfin a cewa akwai wanda yawa wani kisa bai biyawa. Ai ba a san cikin lissafi ba.
Gaskiya ne.
A misali ya bai yi misalin dogo Ali Kanan Bello da Garkuwar Cindo a ce dambe ne za a yi home and ya a wannan ba shi nake magana ba.
To cikin basussukan da ake bin Garkuwar Kurma ya biya guda, kasan ya buge Shamakin Bahagon 'yan sanda, ban manta ba kuma dole mu faɗi.
sosai.
Haka zalika a Maraban Yanya da aka yi dambe tsakanin Bahagon Ramadan da Yar Mage, yana ɗaya daga cikin bashin da an ka rage na wannan don sun koma 2-2 kenan ko?
Na'am, sosai, gaskiya ne.
So mutane suna ta magana kan Bahagon Ramadan da irin zafin da ya taso da shi. Ba a ba da kisa ba ko? So ba a ba da kisa ba an to a hannun shi ya tashi sai aka ba da kisa. So ba faɗuwa ba ce, da Allah a gafarce mu ga magana da ni Buhari Kajiji dan jarida shi ma ya Eh, na 'Yan Mazan Jiya TV.
'Yan Mazan Jiya TV.
To Shamsu, yanzu an yi dambace dambace Kano, an yi Katsina. A damben sarauta za mu ruhe duk da lokaci yana harara mu Shamsu. A damben sarauta yanzu idan za a watsa, ga yamin dambe uku da ake so ha gani.
Ni? To mutane sai hankuri. Wallahi dambe na farko da nake son in ga an yi shine in ga an haɗu da Alasan Dogon Dogo Mai Takwasara.
Kafin final? Ok, yanzu a wanga stage da nake gaya maka.
Kafin final ɗin. Ko a wannan stage ɗin ta kama a yi.
Dogon Dogo da Alasan.
Eh.
To ɗaya.
Bahagon mai ɗin wannan Alƙanan Bello da Dogon Kyallu.
Da Dogon Kyallu.
Sosai.
To sai
To.
Akwai matasa.
Akwai, ana son in ga an yi a yi kullum da Dogon Bahagon Zayyanu.
Shamsu.
Duk wanda zai wannan, duk wanda zai haɗi ba wannan ba, insha Allah sai wannan haɗa yayi na shi.
Yanzu kana sa ran in an watsa haka ta iya faruwa?
Gaba ɗaya duk inda an dai an ka watsa haka yana kyautata gaba ɗaya sai yan Jamus sun hito.
Asha. Kaga abin da kake yi wanda mutane
Ba zan faɗi ra'ayin wani ba. Yanzu in wani ya zo ya ce shi buƙata ta gurma da su hito.
A'a, ra'ayi daban, tsaya, ra'ayi daban.
Ok, a ga sharhi. A sharhi. A sharhi ita gaskiya.
Ra'ayi daban, gaskiya daban.
Tsaya ka to gaskiya bisa gaskiya. Wallahi komai na iya faruwa. Dogon Dogo dai yanzu a ƙasa yana bin Alasan kisa.
Yana bi ne kisa.
Shi yasa ka ji na ce bukatu na ke buƙata ta.
To kai kana buƙatar
Dogon Dogo yana bin Alasan kisa. Dogon Kyallu yana buge Alƙanan Bello, ba Ali na buge shi. Ba wata magana ce ba. Sannan a yi kullum da Dogon Bahagon Zayyanu su ma kowa na buge wani. Ni wannan wallahi sharhin da nake ni ina magana ne da cikin zuciya ba inda ba ina magana cewa wai ga abin da zai faru ba ne.
To mu cire Mu cire jamusancinka.
Na'am.
Ba wai abin da haka son ya faru ba.
Na'am.
Idan za a yi magana ta gaskiya, idan an ka buga dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da Ayi Kullum, kasancewa Dogon Bahagon Zayyanu yawa Ayi Kullum kisa uku, shi yayi mai guda. Kana ganin cewa Dogon Bahagon Zayyanu zai sake iya sake buge Ayi Kullum ko Ayi Kullum ne zai rama?
Ina tunanin cewa magana farko dai ta adalci ita ce kowa na iya faɗuwa. Amma magana ta biyu kuma, duk lokaci lokaci ne. A wannan iskan da ke bugawa kowane su yana lokaci.
Kowa yana lokaci.
To da haka shi yasa ƙwarin gwiwan na ga a yi kullum ya buge Dogon Dogo, shi zai ƙara min ƙwarin gwiwa cewa zai iya buge Dogon Bahagon Zayyanu. Shi ne ba ma ba magana ina magana cewa wai ga abin da zai faru ba.
Dogon Kyallu. Dogon Kyallu ga yadda wasu ƙididdiga ke nuna cewa shi ke bin Alƙanin Bello ma ya bashin kisa.
Na'am.
Kai kuma kana ganin cewa in an haɗa damben zai yi shawa.
Sosai.
Me zai sa damben ya yi shawa?
To kakkamanta Garkuwar Cindo shi ke biyan Ale kisa farko, sai da Ale ya rairayo sai ya zo ya can mai ƙara mai. Dogo Mai Takwasara Wurin kisa shidda da nema suke ko?
Bakwai.
Bakwai. Sai da Ali Kanan Bello ya rairayo shi ya zo. Sannan shi Dogon Kyallu da Ali Kanan Bello ɗin. Babban ƙwarin gwiwar da nake da shi shine damben su na ƙarshe Ali shi ya bige shi. Kawai ni Yana iya buge Ali sosai.
Yana iya buge Ali.
Ai ya saba.
To.
Ai shi ke buge Ali ma ai.
Jama'a, akwai sauran matasa waɗanda suke cikin wannan gasa. Akwai
Dogon Dogo da Alasan kuma. Shi wannan yana da confidence akan Alasan, amma yan an bige Alasan. Allah ya ban gaddama don wallahi wannan.
Lokaci ga wanga lokaci ba.
Wannan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Wannan dogon dogon. To Shamsu, baka kawo akwai shagon Audun Tunga, akwai Autan Mamman, akwai Jiniyo Ramadan kuma har yanzu.
Wannan in shagon Auren Tunga da Autan Mamman, ni wannan hanya ta ce ai ma zan ce ai haɗa shagon Auren Tunga da Autan Mamman, ni ce min za a yi ai.
Ai kun yi Kun kare na shagon Audun Tunga kuma ya buge Alasan.
A wannan alfarman manzon Allah babu wannan. Saboda shidda shidda da babu ko ɗaya. Hanya wallahi tallahi tun da har shagon Audun Tunga ya kare ma.
Idan ana sharhi, ba wai an ce ka faɗi ka yaba ɓangaren ka bane.
tsaya.
A'a, ana faɗin ka yi sharhi akan abin da yake ƙasa da abin da kake ganin zai iya faruwa.
To ku yanzu tsakaninku da Allah masu kallo. A dambe in yi ma mutum kisa shidda. Yau a zo a ce min za su ƙara yi.
Wa haka sa ran zai
Ni a ce min wazan sa ran yayi abin nan, in buɗe baki in ce wanda an kai ma kisa shidda shi nake tunanin ya bige wannan. Tsakani da Allah ko hankali bai ɗauka wannan. Tsakani da Allah fa.
To Shamsu, nan za mu dakata kasancewar lokaci ya karatu. A madadin duk da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman a shi Shamsu Shagon Niga da ya bamu dama, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa.